Alhamdulillah, shi dai matashi kamar yadda aka sani shine a tsakiyar al'umma. Mutane duk lokacin da ake magana su wane ne ake sa rai akan kare al'umma, su wane ne ake sa rai akan ɗaukar ragamar shugabanci na al'umma, su wane ne ake sa rai akan tarbiyyatar na ƙasa, za a ce maka matasa. Saboda haka kowace al'umma tana dogaro, tana taƙama da matasanta ne. Duk al'ummar da ta samu matasa marasa ilimi, marasa neman abin da za su na halal, marasa tarbiyya, to wannan al'umma ta yi asara. Saboda haka a kowane lokaci aka samu faraga ana jawo hankalin matasa akan cewa su kiyaye wannan dama, wannan faraga da Allah ya ba su ta shekaru matsakaici domin su ribaci duk abin da yake cikin wannan shekaru. Wajibi ne mu san cewa duk mutumin da yake da rai za a wayi gari Allah zai karɓe ransa. To duk wata dama da kake da ita a lokacin da kake da rai, a lokacin ne za ka amfane ta. A lokacin da mutuwa ta zo kuma babu sauran dama. Muna daɗa kira ga matasanmu a kiyaye wannan magana ta manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa matasa su kiyaye duk wata baiwa, duk wata dama da duk wata faraga da Allah ya ba su kafin wannan faraga ta zo ta tafi. A yau muna so mu ɗora akan cewa matasanmu, tunda muna magana ne a duniya ta ilimi, duniya ta neman abin kai na halal, duniya ta taimaka al'umma, duniya ta ci gaba, duniya kuma ta matasa. Muna magana ne akan abin da matashi zai yi wanda zai ba al'ummarsa, zai ba jiharsa, zai ba ƙasar shi da kuma duniya gudunmawa. To tilas ne idan matashi yana so ya zama ya shiga cikin masu ba da gudunmawa a al'amuran duniya, to kada a same shi da saɓo na Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da za ka yi ka ba da gudunmawa, idan kana saɓa wa Allah ba shi da amfani. Ko ka amfani mutane, kai a gurinka amfanin nan na banza ne, saboda mahaliccinka da yake buƙatar ka bauta masa, ka yi biyayya ga karantarwarsa, ba ka yi. Saboda haka kai sai dai ka amfani mutane, amma ba za ka amfani kanka ba, saboda kana saɓa wa Allah. Al'amura da suke da alaƙa da zinace-zinace da duk wata baɗala da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, wallahi ya kamata matasanmu su guje su. Duk abin da yake da alaƙa da sharholiya waɗanda suke hallaka rayuwa, gashi nan muna kallon yadda ake hallaka, to ya kamata matashi ya fita daga cikin irin waɗannan hanyoyin rayuwa. Duk abin da za ka yi, ko wurin neman karatu ne, ko gurin neman arziki ne, ko aiki ne da kake yi na al'umma, to ka kiyayi abin da zai haɗa ka da zinace-zinace, ka kiyayi da abin da zai haɗa ka da ɗaukar kuɗin mutane ba a halaliyarsu ba, ka kiyayi abin da zai raba ka da zuwa masallaci. Duk waɗannan abubuwa ka kiyaye su. Duk abin da zai kai ka wata mace ba matarka ba, ka yi ƙoƙari duk yadda za ka ga cewa ka ribace ta, kun je kun keɓe kun yi zina. Wannan rayuwa ce mai lalata matashi ga baki ɗaya. Duk wani abin da zai saka ka je ka rungumi shaye-shaye na munanan ƙwayoyi, wannan ma rayuwa ce ba ma lalata ka za ta yi ba, haukatar da kai za ta yi gabaki ɗaya. Hankalin a zo babu shi, ba za ka iya sallah ba, ba za ka iya aure ba, duk wani abu na ibada da ake buƙata ba za ka yi ba kuma saboda ka je ka sha wani abu da zai cutar da rayuwarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hani cewa ka ɗauki wani abu da hannunka ya zo ya hallakar da kai. Saboda haka matashi ya kiyaye duk wani abin da yake da alaƙa da saɓawa Allah, duk wani abu da yake da alaƙa da sharholiya, matashi ya rabu da shi, ya rungumi abin da yake da maslaha ga rayuwarsa da rayuwar musulmi. Maslahar ka ita ce ka rungumi Allah Maɗaukakin Sarki, ka rungumi sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarka. Kada ka shiga sharholiya, kada ka rungumi baɗala da mata, kada ka shiga shedanci. Shedanci ne ka yi kasance kullum ba abin da ke gabanka sai alaƙa da mata ta hanyar haram. Abu na gaba wanda yake ɗaukaka matashi ya ci gaba ita ce gaskiya da riƙon amana. Duk mutumin da kaga yana ci gaba a cikin rayuwarsa, a aikinsa, ana sha'awarsa, kowa yana buƙatar ya je kusa da shi, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin ma bai samu annabci ba a ƙasar Makka, duka Ƙuraishawa da Larabawa suna sha'awarsa.
Suna so su matso kusa da shi ba saboda komai ba, saboda mutum ne mai haƙuri, mai gaskiya, mai amana. Ya kasance tarihinsa gabaki ɗaya tun da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tarihi da muke karanta wa yara masu karatu a aji, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun shi da tarihi na ƙarya ba, ba a taɓa samun shi da cuwa-cuwa ba tun yana ƙarami. Duk abin da yake da alaƙa da amana baya wasa da shi. Duk abin da yake da alaƙa da zaman lafiya a can yake, baya wawushe wawushen abinci. Duk yara tun daga primary school suna waƙa wadda take nuna cewa ga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin 'yan uwansa yara a lokacin da yake ƙarami. To haka ake buƙatar matashi. Duk matashi da yake buƙatar in yayi aure ya sami 'ya'ya masu albarka, ya sami mata wadda za ta haifa masa 'ya'ya mai albarka, to sai ya kiyaye rashin amana, sai ya kiyaye ƙarya a cikin harkokin rayuwarsa. Sawa'un ma'aikacin gwamnati ne, ɗan kasuwa ne wanda yake nema a kasuwa, ko a'a wata sana'a yake yi, to tilas ne matashi ya ƙoƙari ya ga cewa yana da amana. Duk abin da aka bashi dukiyar mutane ya aje a matsayin amana, yadda aka bashi in an zo karɓa ya bayar. In yana aiki ya yi ƙoƙari ya ga cewa alhakin aikin nan, haƙƙi na aiki da ya saka hannu aka bashi takarda ake bashi albashi, to ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya biya wannan haƙƙi, ba zai tafi aiki a makare ba. Kuma idan ya zo aiki, duk abin da yake na amana na aiki zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya kare. To a wannan matasanmu za su haifar da wato al'umma mai albarka saboda gaskiya da riƙon amana. Abu na gaba kuma shine matashi nagari mai alƙibla kyakkyawa shine wanda ibadarsa ta sallah tana gaba da komai. Mun yi zancen sallan nan tun a baya. Wato abin da ake nufi shine ibada dai ya kasance ita ce a gaba da komai a gurin matashi. Za a ga muna ta ƙoƙarin nuna cewa ibada dai ita ce mutum. To matashi wani lokaci sai ya dinga ba da lokacin shi akan waɗansu harkoki marasa amfani. Iyayensa sun yi ƙoƙari sun taso da shi, sun ba shi gurin kwana, sun ba shi ilimi, duk abin da yake buƙata na rayuwa daga shekara 1 zuwa shekara 18 an yi masa, an bauta masa. Yanzu kuma an ƙyale shi, ana buƙatar a ga shi ma yadda zai ba da gudunmawa kamar yadda aka yi masa. To sai ya zo baya sallah, ya zo yana sharholiya a rayuwarsa, duk abin da yake da alaƙa da sharholiya yana can, baya kuma taimakon iyayen, kuma baya taimaka kansa. To wannan matashi ya ɗauki hanya ta asara, ya ɗauki hanya da za ta wargaza shi ga baki ɗaya. Saboda haka matashi ya yi ƙoƙari ya ga cewa ibada tana cikin abubuwan da ya fi ɗaukakawa. Na gaya mana cewa karatu da matasa suke yi tun daga secondary school har zuwa jami'a, digiri na 1, digiri na 2, digiri na 3, duk fa ana yi ne domin a samu walwala ta duniya. To haka ma ita aljanna, ba yadda za a ka samu Allah ya karɓe ka ya saka ka a aljanna, duk abubuwan da ya faɗa na ibada dukkan su baki ɗaya sai ka yi su, sannan sai ka wahala, sannan za ka samu aljanna. Muna kallon yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka wahala wahala sosai har addinin musulunci ya zo gare mu, tun suna matasansu, tun suna matasansu da sahabban annabi da shi manzo sallallahu alaihi wasallam, tun shekarunsu na matasa suke yada addini cikin wahala, su yi nan a kore su, a jefe su, su yi nan a kyare su. Waɗansu lokaci waɗansu daga cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu, kamar yadda malamai suke gaya mana a cikin wannan kafafen yaɗa labarai, sun nuna mana yadda waɗansu an tarwatsa musu lafiya, an yi musu uquba a lokacin da suke ƙoƙarin yaɗa addinin musulunci, ko kuma a lokacin da waɗansu daga cikinsu suka shiga addinin musulunci, har addinin musulunci ya zo gare mu. To mu kuma sai muke wasa da addini. To ba yadda za a yi mu haɗa kanmu da aljanna idan ya kasance ba za mu ɗauki ibada mu ɗora ta akan komai na rayuwarmu ba. Ya kamata matashi ya ɗauki ibada ta kasance ita fi komai a cikin harkokin rayuwarsa, kada wasa ya kasance shine a gabansa gabaki ɗaya. Abu na gaba muke cewa matashi ya kiyaye rufe ido ga son duniya, ya yi ƙoƙari duk yadda zai yi in yana ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaunace shi, to ya bar duniya. Izhad fi duniya yuhibbukallah. Ka kuma kiyayi abin da mutane suka mallaka, mutane su ƙaunace ka. Wannan shawara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba ɗaya daga cikin sahabbansa, cewa in kana so ka rayu rayuwa mai albarka, to kada duniya ta shige ma gaba.
Kada ka girma kana matashi, kana da shekaru masu albarka, ka zo ya kasance duk tunaninka kullum baka tunanin komai sai duniya. Kana son mota kyakkyawa, in ka samu mota kyakkyawa ka ce wannan baka son ta, kana son wadda aka yi ta sabuwa, wadda ta fito kwanan nan sabuwa ita kake so. A'a, wannan waya da ake amfani da ita ake sadar da bayanai, ka ce sai wadda ta fi tsada kake buƙata. In ka je ka siya an kwana biyu an sake samun wata, ka ce ai waccan nake nema. Rayuwarka gabaki ɗaya ba ta tunanin komai sai abin duniya. Ka samu gidanka ka fente shi, kana da ɗakuna da zaka je kwanta daidai gwargwado da iyali, duk abin da kake buƙata na duniya daidai gwargwado a gida kana da shi, ka ce wallahi sabo nake so. Kullum tunaninka yaya za a yi ka dinga sabunta zamanka na duniya. To duk matashin da ya ɗauko wannan rayuwa ya saka ta a cikin tarbiyyar rayuwarsa, wallahi zai yi asara. Kada san duniya, ga dai san duniya nan yadda muke gani yana yi wa matasa da dama. Kuma ga rayuwar nan muna kallon yadda ake yin ta yanzu, matasa waɗanda ba su da zuciya, ba su da tarbiyya, suna yawo titi dare da rana suna sace-sace. Ka gama duk tunaninka na san duniya, wani ikama ka ya ce ya sace ka, ya tafi da kai gabaki ɗaya, sai an biya kuɗi sannan zai kawo ka. To ina amfanin san duniya? Saboda haka ya kamata matasan mu su yi ƙoƙari duk abin da za su yi na rayuwarsu su dinga aunawa, su dinga aunawa, su tabbatar da cewa ba su zaƙe akan abin da ya shafi duniya gabaki ɗaya ba, su yi ƙoƙari su zaƙe akan abin da ya shafi lahira. Saboda lahiran nan ita ce aƙiba ta ƙarshe, ita ce gurin da idan mutum ya tafi har abada ba zai dawo ba. To don me za ka zo ka mai da hankalinka ka ɓata lokacinka akan abin da yake ɗan ƙanƙanin lokaci ne? Duk rayuwarka gabaki ɗaya idan aka ce ka yi shekara 100, shikenan ba sauran jin daɗi. Kuma mutane nawa ne suke kawa shekara 100 ɗin cikin jin daɗi yanzu? Da ka gangara 70, 75, shikenan sai a dinga ya jiki. Saboda haka duniya in ma ka mallake ta gabaki ɗaya, haka kana nan a guri guda, a kawo maka ruwa ka sha, a kawo maka abinci ya ishe ka. So ya kamata matasa mu daure mu rabu da duniya, duk abin da zai sa mu mai da hankalinmu akan duniya mu ƙyale shi. Sannan wajibi ne matashi ya dinga yi wa kansa hisabi. Kullum ba a so ya kasance kai ne gwani da za ka dinga yi waɗansu mutane hisabi, wancan ba shi da kirki, wancan ba shi da kaza. Kai ma ka yi wa kanka hisabi. In ka yi wa kanka hisabi za ka fi sanin wane ne kai, kuma za ka fi gyara kanka. A dage ko da wani lokaci, kai daga safiya sallar subahi zuwa sallar isha'i, ka yi ƙoƙari ka zauna ka ɗauki biro, salloli nawa ka rasa daga safiya zuwa isha'i. Idan waɗannan salloli ka same su ga baki ɗaya, to kai tik, al'amarinka ya yi kyau. Amma ba kullum ka dinga kallon waɗansu kana magana a kansu cewa ba sa kyauta ba, kai ma ka yi wa kanka hisabi. In kana yi wa kanka hisabi, Allah zai taimake ka ka dinga gudun duk wani abin da ya saɓa wa karantarwa Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗora mu akan tafarki na Alƙur'ani da kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.